Wayewa ko Iskanci, kashi na 10. James Baby ta kai hannuwanta saman breast ɗinta ta matsa. Habi ta rintsa ido na ba ta so, amma ba za ta iya hana ta ba. Ganin haka ya sa ta ci gaba da matsa mata shi tana yamutsa shi. Hannuwanta duka biyu ta ɗora a kan nonuwan tana mammatsa su, tana jin daɗinsu sosai saboda 'yan shila ne yanzu suke tasawa. Ita kuwa Habi sai mutsu-mutsu take. James Baby ta fara ƙoƙarin cire mata riga, a ƙarshe ta yi nasarar raba ta da ita. Sosai nonuwan suka burge ta. Haka ta kai bakinta ta fara sha mata su. Ita ko kuka ta fara har ya ci ƙarfinta. Cek James Baby ta tsaya da abin da take mata. Kallonta kawai take ba tare da ta ce mata komai ba. Sun ɗan jima a haka sannan ta ce da ita, "Ba ki so?" Shiru Habi ta kasa magana. Ta daka mata tsawa, "Ba magana nake miki ba?" A razana ta ce, "A'a anti." James Baby ta ce, "Sa rigarki ki tafi." Ta ce, "Ki yi haƙuri anti." Ta ƙara daka mata tsawa ta ce, "Ba magana nake miki ba?" Da hanzari ta fara mayar da rigarta, jikinta sai rawa yake cike da tsoro. Tana gama sa rigar ta tashi da sauri har za ta fita James Baby ta ce, "Zo nan." Ba musu ta zo kan tana kallon ƙasa ta tsugunna. James Baby ta ce, "Wallahi idan har wani ya san abin da ya faru, to sawa zan yi a kashe ki." A razana ta ɗago kai ta kalle ta tare da dafa baki. Ta ce, "Kalle ni da kyau, tashi ki tafi." Ta sake tashi da sauri ta bar ɗakin har da ɗan gudu-gudunta. James Baby kuwa bin bayanta ta yi da kallo, yarinyar gaba ɗaya jikinta rawa yake da zaran ta motsa. Zan sake jaraba sa'ata. Sha-sha-sha, ana so a taimake ta amma ba ta ganewa. Tana cikin kwaɗayin wacce za ta ɗebe mata kewa, kuma tana so ta je ta yi welcome back na layukanta. Isha kuwa bayan ta gama haɗa musu breakfast, ta zauna tana ci ne ta ga miss call ɗin J-Boy. Bin bayan kiran ta shi ma bai ɗauka ba. Ta sake kira a karo na biyu ba a ɗauka ba. Anti Nusu ce ta shigo ta ce, "Kira min Samir, ina ta kiran wayarsa bai ɗauka ba. Ya fita neman ki dan ba mu ɗauka nan kika kwana ba." Isha ta ce, "Ban da namban shi, karanto min." Nan ta shiga karanto mata, kuma fa tana da namban tashi. Tana fara sa lambar sunansa ya fito, to amma ba ta so ta san tana da namban shi. Kira ta yi ita ma ba a ɗaga ba, ba tare da tunanin komai ba. Anti Nusu ta ce, "Ƙyale shi, ya kira daga baya." J-Boy kuwa bayan sun gama meeting ɗin da suke duk bayan wata, ya dawo ofis ɗinsa ya ga kiran Isha. Bai bi ta kan kiran ba, ya ci gaba da harkokinsa, don mutum ne mai ba aikinsa muhimmanci. Yana so ya kammala duk abin da ya kamata ne. Yana nan zaune sakatariyarsa ta kawo masa kofi. Ya karɓa tare da yi mata godiya. Kana ta ce, "Akwai wasu a reception suna son ganin ka sir." Ba tare da ya kalle ta ba, hankalinsa na kan system, ya ce, "Su waye?" Ta ce, "Wasu 'yan mata ne su uku." Ya ɗago kai ya kalle ta, ta girgiza masa kai na yes sir. Ya ce, "Ki ce musu ina aiki." Ta ce, "Okay sir." Ta koma wajen 'yan matan nan ta ce musu yana aiki. Ɗaya daga cikinsu ta yi karab ta ce, "Ba komai, sai mu jira shi." "Okay kawai," sakatariyar ta ce tare da zama mazauninta. Anti Nusu ta sake aiken Isha cikin gari. Bayan ta yi wanka ta yi kwalliya, ta feshe jikinta da turare sannan ta fito tana neman Napep. Tana tsaye bakin hanya sai ga James Baby cikin motarta za ta je yin welcome back. Ɗabi'ar ta ce wasu lokutan idan tana tafiya cikin gari ta riƙa lura da shige da ficen mutane, musamman mata. A irin haka ne idon ta ya sauka kan Isha da ke tsaye tana jiran Napep. Har ta wuce ta tayo ribas ta dawo. Ko da Isha ta ga mota na yin ribas, ta san mai motar don ita ya dawo. Zancen gaskiya ita kanta ta san shigar da ta yi. Duk wanda zai kalle ta, to dole sai ta ɗauki hankalinsa. Yi ta kamar bata san da tsayuwar motar ba. James Baby ta sauke gilas ta ce, "'Yar uwa, ina za ki ne?" Jin muryar mace maimakon namiji ya sa ta ɗago kanta da sauri ta kalli James Baby da ke mata murmushi. Ta ce, "Da yake ba nisa zan yi ba, na gode." James Baby ta ce, "A to mu je mana na ajiye ki. Ban son ganin 'yan uwanmu mata na wahalar abin hawa." Isha ta yi murmushi tare da nannoƙewa. "Haba ke kuwa 'yar uwa, ki shigo mana," ta faɗa tana murmushi. Isha kuwa maganganunta sun ɗauki hankalinta, hakan ya sa ba tare da tunanin komai ba ta shiga motar sai ƙamshi take. James Baby ta tambaye ta ina za ta je, ta gaya mata. Kamar da wasa hira ta ɓarke tsakaninsu, haka kawai Isha ta ji James Baby ta burge ta, su ne har da musayar namba, ta kai ta inda za ta je kuma ta dawo da ita gida.
James Baby bata nuna wa Isha maitarta ba, amma ni da kai mai saurare mun san dalilin ƙawancen da James Baby ke son ƙullawa da Isha. Allah ya kyauta. Haka suka yi sallama kai ka ce sun daɗe da sanin juna. Isha na shigowa gidan ta fara jin ihun Anty Nusi. Da yake ita irin matan nan ne da ke ihun daɗi, da zaran ya kasance suna karɓar daɗin, gaba ɗaya Isha ta ji tsikar jikinta ta tashi. A wannan lokacin tabbas tana buƙatar namiji. Bedroom ɗinta ta wuce direct tare da rufe ƙofar. Ko kayan jikinta bata cire ba ta kira J-Boy. Bata jima tana ringing ba ya ɗauka tare da cewa, "Me 'yar leƙen asiri take a daidai wannan lokacin?" Ajiyar zuciya Isha ta sauke ta ce, "Ba komai, kawai kira ne na gaishe ka." Ya ce, "Hakan na nufin an shirya bani budurcin?" Ta ce, "Ai dama a shirye nake tuntuni." Ya ce, "Ban gane ba." Ta yi saurin cewa, "Ina nufin tun sanda muka yi maganar." Ya ce, "Oh, to amma ina da wata tantama. Me yasa zaki bani budurcin ki ba tare da neman la'ada ba?" Isha ta yi shiru tare da kwanciya kan gadon. Kana ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Saboda ina da tabbacin idan har ka karɓi budurci na, to ba za ka ƙara karɓar na wata ba, kuma kai da kanka za ka biya ba sai na tambaya ba." Jebo ya yi dariya ya ce, "Allah ko?" Ta ce, "Na baka wannan tabbacin." Ya yi shiru yana murmushi. Yarinyar akwai jan hankali. Ya ce, "Ki sani fa wannan ba shine karo na farko ba da zan karɓi budurcin 'ya mace." Ta ce, "Eh, na sani, shi yasa na ce ai ba za ka ƙara karɓar na wata ba idan har ka karɓi nawa." Jebo ya yi shiru yana mamakin ta. Ya ce, "To gaya min, meye na musamman a tare da ke da har kike da wannan ƙwarin gwiwar?" Isha ta yi shiru tare da sauke ajiyar zuciya saboda tana jin daɗin hirar. Sannan ta ce, "Saboda ni ba 'yar kowa ba ce." Ya ce, "To ai ba wani abu na musamman a hakan." Ta ce, "Eh ƙwarai, amma dai mu local girls da kake gani muna da abubuwa na musamman da ba kowa yake ankarewa da su ba." Dariya Jeboy ya ce, "To shikenan, kin shirya gwada min abin nan na musamman?" Isha ta ce, "Ƙwarai kuwa." Ya ce, "To shikenan, zan kira ki da zarar na kammala abin da nake." Bai jira abin da za ta ce ba ya katse kiran. Tun lokacin da yake waya ya ji ana masa knocking. Bayan ya gama ya ba da umarnin shigowa. Sakatariyarsa ce ta shigo, ta ce, "Sir, baƙinka suna nan har yanzu, kuma na ga sun jima suna jiran ka." Ya kalli agogon da ke hannunsa ya ce, "Lokacin sallah ya matso, amma ki ce musu su shigo." Ta ce, "Okay sir."